Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da kuka sani dai, sunana Jamilun Kulu, chief admin ne ni na garin Katsina da kewaye baki ɗaya a ƙarƙashin ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya, wadda da Alhaji Babangida Katukan Mabulo shine shugabanta, amma yanzu akwai Salisu Manzo shine shugaba, matsayin chairman kenan, shi kuma Alhaji Babangida shine matsayin uba na ƙungiya. Kamar da kuke kallo dai, ga mu da wannan ɗan wasan, kowa ya san shi da ɗan wasa ne na Jamus Arewa kenan. To amma kuma jiya wasu maganganu suna ta yawo cikin gari da cikin duniya ko ina a YouTube, ana cewa ya koma Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
To da yake dai 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita ta daɗi. Zan juya in tambaye shi in ji menene dalilin shi da ya sanya ya koma Gurmaɗa, kuma shin yana nan a Gurmaɗan shi ko ya koma Jamus ɗin shi kamar yadda aka san shi a da.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shagon Jamilun Bangi, ko in ce Bahagon Jamilun Bangi, me ya ja ra'ayinka ka koma Gurmaɗa jiya?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina gaida kowa.
Gaskiya ne. Sai ka ɗan ɗaga murya.
Ni ma dai a jiya na yi abu ne cikin rashin sani.
Gaskiya ne.
Saboda ko da nake faɗin wannan magana, wallahi ina dai faɗin ta ne, amma ban san abin da nake ba. In ban ma san me yasa ba. Sai da na zo bacci cikin dare, sai na ji abin na damuna a rai. Nake cewa to yanzu idan gari ya waye, ya za a yi in tashi in zo gidan dambe in ce wai ga ni Gurmaɗa, kuma a ce in na tashi dambe dole da Jamus zan yi dambe. To sai nake tunanin idan ma na zo dambe da Jamus, ya za a yi in yi dambe da Jamus?
Gaskiya ne.
To sai abin ya kama damuwa ta a rai, na rasa me zan je in gaya masu gidaje na.
Gaskiya ne.
To Shagon Jamilun Bangi, kamar yadda jiya aka gani cewa ka koma Gurmaɗa, kuma kamar da ka koro bayani yanzu da kanka, shin ya abin yake? Kana nan a Gurmaɗan ka koko kamar yadda muka gani ɗazu ka hito gaban duniya ka ba da haƙuri, shin kana nan Gurmaɗan ka ne koko ka koma Jamus ɗin kamar yadda aka san ka da?
Ina Jamus, sannan ina yi ma masu gidajenmu na Najeriya gaba ɗaya, na duk duniya gaba ɗaya. Kamar irin mai gida Ahmed Mafa, duk ina ba su hankuri akan abin da na san eh na yi abu cikin rashin sani kuma cikin rashin tunani.
Gaskiya ne.
Irin mai gida Ahmed ya nuna min ran shi ya ɓaci, kuma ni gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda mai gida Ahmed a Makwa babu abin da bai min ba gaskiya. Duk ban da mai gidan da ya yi shi a Makwa wallahi. Ya min duk yadda ake.
Gaskiya ne.
Ina mai ba shi hankuri da abokan shi gaba ɗaya na Arewa Tawa. Ina ba shi hankuri, ina ba su hankuri. Gaba ɗaya masu gidajenmu na Arewa Tawa har na nan Katsina. Ina ba kowa hankuri da bisa abin da
Da sauran shugabannin Arewa da masoyanka na Arewa gabaki ɗaya.
gaba ɗaya duk ina gaida su ya. Ina kuma ba su hankuri da abin da na san ban daidai ba.
To Shagon Jamilun Bangi, gashi ka koma ka dawo arewa ka, ma'ana ka koma gidanka na gado. Wani albishir za ka yi ma masu kallo wannan ɗan swafin ɗin da kai na ɗan wucin gadi, ka ɗan juya can kuma yanzu ka juyo raga makka? Shin akwai wani sabon shiri da za ka ƙare ma damben wadda ƙila za ka ƙayatar da masoyanka, saboda har yanzu ƙila akwai wanda da ɗan sauran ƙaiƙayi cikin zuciyarsu ko yaya ne? Shin akwai wani shiri da ka ƙulla a zuciyarka wanda ƙila za ka kawo masu wani sabon canji na wasannin da za ka zo masu da sunan gaba saɓani da suka san ka?
Insha Allahu gaban dambe yanzu take, kuma damben da aka yi a can kwanaki ba shi za a yi ba yanzu. Yanzu damben yake, kuma yanzu na sa zuciyata a damben a Arewa kuma. Kuma idan Allah ya yarda Arewa ba za su taɓa jin kunya ta ba. Insha Allahu. In dai ƴan kallon mu ne na Arewa, da yadda Allah ba da yadda ta ba, kowa zan kyautata mishi in dai a harkar dambe hannu ne.
Gaskiya ne.
Kowa sai ya yi ji daɗi na insha Allahu.
To Shagon Jamilun Bangi, muna godiya, kuma ka ƙara ba da haƙuri ga masoyanka da supporters ɗinka na Arewa da duka ma Najeriya inda suke, ka ƙara ba su haƙuri, ka nuna musu cewa wannan abu da aka yi kuskure ne, kuma in Allah ya so ya da haka ba za ta sake faruwa ba.
Gaskiya ne, ina ba masu gidaje na hankuri gaba ɗaya na duk duniya, Najeriya gaba ɗaya, Jack. Da bisa ga abin da na yi a jiya, na yi kuskure. Ina neman alfarma don Allah a yafe mini, na san na yi kuskure abin da na yi. A yafe min ba don halina ba, ba don kuma wani abu nawa ba.
To mun gode Shagon Jamilun Bangi, da fatan Allah shi kiyaye gaba.
Amin amin.
Na gode.